Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 90 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu, karatun da ya riga ya gabata muna cikin alfasulur rabi' rihlatu shirk. Alfasulur rabi' rihlatu shirk, ma'ana fasali na huɗu, yanda shirka ta yadu daga ɓangare kaza zuwa ɓangare kaza. Mun ji bayanuka a wannan ɓangare satuttukan da suka riga suka gabata. Har yanzu muna cikin wannan ɓangare wanda malam ya ɗora bayani da cewa wa wallahi lan ta'uda lil ummati hawiyatuha wa siyadatuha wa karamatuha wa qiyadatuha wa izzatuha illa iza sahhat al aqidatu wa akhlasat at-tauhid lillah jalla wa ala wa taharrarat min ubudiyyatiha li ghayri llahi azza wa jalla wa intasarat lillahi wahda wa tawakkalat ala llahi wahdahu wasta'anat billahi wahdahu wa tabarra'at bisidqi min kulli hawlin wa tawlin wa quwwatin illa min Allah wa quwwatihi. Malaiki cewa wa wallahi, na rantse da Allah, lan ta'uda lil ummati hawiyatuha, ga al'umma haƙiƙaninta da darajarta ba zai dawo ba, wa siyadatuha da jagorancinta, wa karamatuha da girmanta, wa qiyadatuha da kuma abin da yake jagorantar ita wannan al'umma din, wa izzatuha da izzata, illa iza sahahatil aqida, sai dai idan aqida ta ingantu, ma'ana ɓangaren abin da ya shafi tauhidi kenan. In dai al'umma tana so ƙimarta da darajarta da izzarta ta dawo, to sai ta inganta haƙiƙarta, ma'ana abin da yake haƙiƙanin tauhidi, tauhidin wannan al'umma ya inganta kenan. In dai al'umma tana so ta ji daɗi, ta zauna lafiya, albarkatai da sauransu duk su sauka, to sai an samu inganta aƙida. Duk wani abin da yake na shirka da abin da yake saɓon Allah a nisance shi, to sai Allah ya kawo ɗauki. Sai ce wa akhlasat tauhid lillah, sannan kuma ita wannan al'umma din ta tsarkake tauhidi ga Allah jalla wa ala, wa taharrarat min ubudiyyatiha li ghairi Allah azza wa jalla, sannan kuma ta tsaftace, ta tsarkake duk wani wata bauta da take ga wani Allah, ta taƙaita ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, ita wannan al'umma din. Wantasarat lillahi wahada, sannan kuma ta taimaki addinin Allah shi kaɗai. Wa tawakkalat ala Allah wahada, sannan kuma wannan al'umma ɗin dai ta dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wasta'anat billahi wahada, Sannan kuma ta nemi taimako ga Allah shi kaɗai. Wata barra'at bi sidqin min kulli haulin wa qawlin wa quwwatin illa min haulillahi wa quwwatihi. Sannan kuma wannan al'umma ɗin ta barranta da gaske daga dukkan wata dabara da falala da ƙarfi sai zuwa ga ƙarfin Allah, ma'ana zuwa ga dabara Allah da kuma ƙarfinsa. Ma'ana ya zamto da gaske al'umma ta barranta, ta nisanci duk wata dabara tata da duk wani ƙarfi na al'umma ɗin da duk wani shiri, ta sallama al'amarinta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, cewa Allah shi ne yake da dabara, Allah shi yake da iko, Allah shi yake da ƙarfi. Wa adat marratan ukra ila Allah azza wa jalla ta'ibatan. Sannan mala ya ce al'umma ta sake komawa zuwa ga Allah karo na biyu tana mai tuba. Wa damu'ul khushu'i wan nadam tan hadiru ala wajiha. Yace sannan kuma ta ringa kwararar da abin da yake hawaye na khushu'i da kuma nadama. Sannan su kowa ya sanya fuskarsa a ƙasa zuwa ga Allah subhanahu wataala yana mai neman taimako da agaji. Wa hiya talhaju fi khushu'in wa khudu'in qa'ilatan Allahumma inna nabra'u min al-ubudiyyati illa lak. Yace ita wannan al'umma din tana mai kaskantar da kanta, tana mai kankan da kanta zuwa ga Allah, tana cewa ya Ubangiji, muna barranta, muna nisanta duk wata bauta da za a yi sai zuwa gare ka ya Allah subhanahu wataala. Wa nabra'u min athiqati illa bika. Sannan kuma muna nisanta duk wata aminta da za mu sai zuwa gare ka. Wa nabra'u min al-amli illa fik. Sannan kuma muna nisanta duk wani abun da yake buri sai zuwa gare ka ya Allah. Sai ya ce wa nabra'u min at-taslimi illa lak. Sannan muna nisanta, muna baranta duk wani miƙa wuya sai zuwa gare ka ya Allah. Wa nabra'u min at-tafwidi illa ilaik. Sannan kuma muna nisanta duk wani sallamawa, fawwal al'amari sai zuwa gare ka ya Allah. Wa nabra'u min at-tawakkuli illa alaik. Sannan muna nisanta duk wani dogaro da tawakkali sai zuwa gare ka ya Allah. Ma'ana mun dogara a gare ka, kai kadai zaka isan mana, kai kadai zaka taimake mu, kai kadai zaka kawo mana agaji. Sannan sai ce wa nabra'u min az-zulli illa fi da'atik. Sannan mu za mu nisanci duk wani abin da yake kaskanci sai zuwa ga biyayyarka ya Allah. Wa nabra'u min ar-rahaba wal khawfi illa li jalalika al-azim. Sannan kuma muna nisanta duk wani tsoro da firgici, firgici da tsoro sai zuwa ga girman ka ya Allah subhanahu wataala. Wa nabra'u min ar-raja'i illa lima fi yadayka al-karimatayn. Sannan kuma muna nisanta duk wani fata da kwaɗayi sai zuwa ga abin da yake hannayenka masu karamci ya Allah. Summa talaqat litahawwil hadhihi al-ma'ani ila waqi malmusin wa mujtami'in yataharrak. Sannan sai malam yake cewa sannan al'umma za ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya zuwa ga waɗannan ma'anonin abubuwa da aka faɗa, domin a aikata su, ma'ana a aikata su a aikace abin da yake faruwa a rayuwa da kuma abin da yake zamantakewa al'umma. Ɓangaren wannan addu'o'i da suka faɗa da bakinsu, to su aiwatar da su a aikace, cewa ba wata bauta da za a yi wa wani Allah sai Allah shi kaɗai. Duk wani aminta da duk wani fata da duk wani kwaɗayi da duk wani sallamawa da fawwala al'amari da dogaro da ƙasƙanci da duk wani tsoro da firgici da fatan samun taimako da rahama za a yi shi ne zuwa ga Allah Maɗaukaki. Ya zamto al'umma ta zo ta yi ƙoƙari bayan ta yi wannan wajen addu'a, to a aikata wannan ɗin a aikace a gani. Duk abin da mutum zai aikata kada ya zamto abin da yake faɗa a bakinsa ya saba da na zuciyarsa. Idan ka ce ka dogara ga Allah subhanahu wataala, to a ga haƙiƙanin dogara na gaskiya. Kakka bi wasu hanyoyi na shirka ta hanyar mai yin abubuwan da yake kana Nuna cewa kana neman taimakon wani Allah kenan. Kaga ba tawakkali kenan ga Allah, hakikanin tawakkali. Dole sai ka dogara cewa Allah shine mai yi din. Duk wasu asbab, duk wasu hanyoyi da za ka bi ka nemi taimakon wani Allah, sai ka nisanci shi, ka tsaya hakikanin dogaro ga Allah subhanahu wataala da kuma nuna ƙasƙancinka wajen biyayyar Allah subhanahu wataala. Wannan ba zai kore neman taimako na yau da kullum da al'umma suke ba tsakaninsu, kamar misali wane miƙo mun kaza ko wane yi kaza, wannan na neman taimako ista'ana kenan, ba wannan ba laifi ba ne. Neman taimako na bauta, cewa ka roƙi wani Allah ya baka lafiya, ko ka roƙi wani Allah ya yaye maka wata cuta da ta sauka a gare ka, ko ka roƙi wani Allah ya azurta ka, ko ya yaye ma baƙin ciki ko wata damuwa, wannan shi ake nufi. Ka dogara ga wani cewa shi zai maka wannan ko zai kawo maka agaji da taimako in ka shiga cikin wannan, to wannan shine ba a yi wa kowa sai Allah. Cewa Allah shi yake ba da lafiya, shi yake ɗora cuta, sannan shi yake azurtawa, shi yake talautawa, shi yake yaye baƙin ciki. Haka dai irin waɗannan abubuwa ya zamto ga Allah kake yin su. To a gansu a aikace a cikin rayuwar al'umma, to shine hawiyatul umma din zai dawo. Haƙiƙanin al'umma da jagorancinta da karamcinta da girmanta da matsayinta da izzarta. In sun aikata wannan a aikace kenan, to sai ka ga al'umma ta dawo cikin izza da ɗaukaka da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce, fa hayya ayyuhal muwahhiduna sadiqun, ku taho ya ku masu kaɗaita Allah na gaskiya. Fa hayya abna a hadhihi al-umma al-mubaraka, ya ce ku taho ya ku ƴaƴan wannan al'umma mai albarka. Fa hayya ya shababa sahawa, ya ce ku taho ya ku matasa wanda suke a farke a faɗake. Fa hayya man manna Allahu alaikum bit tauhidil khalis bi fahmi salafil umma, ya ce ku taho ya wanda Allah maɗaukin sarki ya musu baiwa da tauhidi tsarkakakke ta hanyar fahimtar magabatan al'umma. Fa hayya taharraku fawran bi kulli ma tamlikuna min juhudin wa quwwatin wa daqatin li da'awatin nasi ila hadha at-tauhidi wa ila hadha at-tauhid as-sahih ash-shamil allazi yuzallilu kulla nawahi al-hayati السياسية والاقتصادية والتعليمية والاجتماعية والإعلامية وغيرها. Yace saboda haka ku taho ku motsa da gaggawa da duk abin da kuka mallake shi na ƙarfi da iko zuwa ga kiran mutane, ma'ana zuwa ga kiran mutane zuwa ga tauhidi, shi wannan tauhidi ingantacce wanda ya ƙunshi dukkan ɓangarorin rayuwa na ɓangaren siyasiya da kuma iqtisadiyya, economics kenan, ɓangaren tattalin arziki, da kuma ta'alimiyya, ɓangaren abin da ya shafi ilimi, da kuma ijtima'iyya, ɓangaren abin da ya shafi society, zamantakewa na al'umma gaba ɗaya. To shine kiran da malam ya maka nan. Dukkanin al'umma kowa ya taho cikin gaggawa da duk abin da ya mallaka na ƙarfinsa da dabararsa, ya ba da gudunmawa wajen kiran mutane zuwa ga wannan tauhidi ingantacce wanda ya shiga dukkanin ɓangarorin rayuwa gaba ɗaya, ɓangaren siyasa, ɓangaren tattalin arziki na ƙasa, ɓangaren abin da ya shafi ilimin al'umma, ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa al'umma, duk zai shiga ciki. Sai ce wa'alamu bi anna hadhihi hiya al-qudwatu sahiha al-ula. Wa'lamu bi anna hadhihi hiya al-qudwatu sahiha al-ula ala tariqi ba'th al-umma marratan ukra fi ahdi al-ghurba athaniya. Yace ku sani wannan fa shine mataki ingantacce kuma na farko wanda zai tashi al'umma, zai faɗakar da al'umma daga baccin da take karo na biyu, musamman fi ahdil gurbati saniya, a zamanin da yake na bakunci na biyu, domin za a zo bakunci na biyu. Akwai bakunta ta farko lokacin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama ba da, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce musulunci ya fara yana bako, Da ya zo bakon abu ne, mutane ba su saba da shi ba, a ɓoye ma ake musuluncin. Wannan ya je gidan Dara Nadwa ya karɓi musulunci, maza Allah yana tara sahabbai a ɓoye a karantar da su abin da ya shafi addini a ɓoye. Wanda suke masu rauni cikin sahabbai idan suka shiga musulunci a kama su, a azabtar da su, a yi musu duk abin da yake na ƙuntatawa da tsanantawa. To sai mutane suka ga sabon abu ne ya zo musu, musulunci kenan. Tunda za suna cikin shirka da sabon Allah da kuma bautar wani Allah, to sai aka zo musu da addinin musulunci, to za su ga wannan kamar sabon abu ne. To sai aka ce akwai lokacin da musulunci zai sake koma gurba ɗin, ya koma baƙo. Al'ummar da suke sun san addinin da malaman da suke hakikanin sun san hakikanin addinin, za a tsince su, za a taɗɗauke su. Manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa akwai lokacin da zai zamto inna Allah lam yarfa ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah ba zai cire ilimi daga cikin al'umma ba a ce an ɗauke shi gaba ɗaya, ɗaukewa ta gaba ɗaya. Walakin yaqbidu ilma bi qabdi, ma'ana bi qabdil ulama, sai dai za a ɗauke ilimin ne ta hanyar ɗauke malamai, a tsinci, a ɗauke wannan, a ɗauke wannan, a ɗauke wannan, hatta lam yabqa aliman, har ya zamto ba wani masani da ya saura. Ita kazan nasu ru'usa juhal, sai mutane su riƙi jagororinsu da malamansu jahilai, sai su nemi fatawa wajen su, su ba su fatawa ta ɓata, su ɓata, su ɓatar da su. To haka za a yi ta yi. Musulunci zai zo gurba, zai zama to bakon abu, saboda ana ta tsitsince masana addinin. Za a waye gari mutane ma kalmar shahada wahala take musu, sai su ce akwai wata kalma muna jin iyayenmu da kakanninmu wata kalma suna faɗa, ya take, ya take. Saboda haka zai zo sai ce to a wannan lokacin da musuluncin zai zamto kamar bakon abu, to dole mutane su ba da mahimmancin su da kuma duk abin da suka mallaka na ƙarfi da iko wajen faɗakar da al'umma, dawo da su zuwa ga haƙiƙanin tauhidi. Musamman yanzu da abin ya fara nisa, ai alkhairin al'umma raguwa yake, tana nisanta da annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin al'umma da mutanen da suke cikin wannan al'umma su ne sahabbai, saboda suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo zamani ɗaya, sun yi rayuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa alkhairi. Saboda haka bayan wucewarsu tabi'ai za su zo, ba su kai su alkhairi ba, saboda sun ɗan yi nisa da annabi sallallahu alaihi. Atba'u tabi'in za su zo, sun yi nisa da sahabbai, kuma sun sake nisa da annabi, ba su kai waɗancan alkhairi ba. To haka alkhairi yake ta raguwa, yake ta raguwa. Al'ummar da suka fi kusa da annabi sun fi alkhairi, wanda suka fi nisa da annabi sun fi yawaita shari, shari ya fi yawaita a cikinsu saboda alkhairin da suka yi nisa da shi. To haka ake ta al'umma nisan zamani, nisan zamani, alkhairin yana ta raguwa. To shi yasa ya ce wannan lokaci al'umma su yi ƙoƙari wajen dawo da al'umma da kuma karantar da su wannan tauhidi ingantacce na kira zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai. To sai yake cewa wa'alam bi anna al-iktifa'a faqat bi isdari al-ahkami ala an-nasi duna da'awatihim ila al-haqqi lan yughayyira min waqi'il umma al-alim shay'an ala al-itlaq. Yace ku sani cewa a wadatu kawai da turowa ko karantar da mutane abin da yake hukunce-hukunce ba tare da an yi da'awarsu ba, wannan ba zai canja abin da yake na al'umma ba, halin da suke ciki. Kawai a dinga karanta abu ba tare da bayani ba ko kiran mutane zuwa ga addinin musulunci da faɗakar da su, wannan ba zai sa ya canja halin da al'umma take ciki ba. Sai ce wallahu as'alu an yarudda al'umma ila tauhidiha al-khalis raddan jamila. Yace ina roƙon Allah maɗaukin sarki da ya dawo da al'umma zuwa ga tauhidinta wanda yake tsarkakakke, dawowa mai kyau. Wa an yaj'alana min jundil tauhid, sannan kuma Allah ka sanya mu daga cikin sojoji na tauhidi. Wa an yarzuqana khatimatal muwahhidin, sannan kuma Allah maɗaukin sarki ka azurta mu da cikawa ta masu kaɗaita Allah. Innahu waliyu zalika wa maulahu, domin shi Allah shine Majibincin haka da kuma wanda zai yake da iko akan haka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Wa aqtimul haditha an shirki fi suduril qadima bi ijazin shadidin an aqsami shirk. To sai mala yake cewa zan rufe magana akan shirka a cikin wasu sutur da zai kawo, paragraphs da zai kawo wanda suke a takaici, summary zai mai tsani, ma'ana zai takaita sosai akan abin da ya shafi rabe-raben shirka. Shine abin da zai rufe maganarsa da shi. Zai kawo wasu paragraphs a ɓangaren abin da ya shafi rabe-raben shirka, tunda an kawo rihilatu shirk, ɓangaren yadda shirka ɗin ta yaɗu daga wannan al'umma zuwa ga wannan al'umma, daga wannan mutane zuwa ga wannan mutane. Duk mun ji wannan tun daga asali mutanen Annabi Nuh. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan mutanen da aka ce bayan Allah ne, mun karanta a baya, salihai masu tsoron Allah, masu bauta Allah, suka yi al'umma, suka yi zamani a wannan lokacin wajen bauta Allah da biyayya Allah, da suka mutu, to sai al'umma suka ce me zai hana su yi gumakansu ko surorinsu, hotunansu, su ajiye wajen da suke bauta don su dinga samun ƙarfin gwiwa in sun zo bauta wa Allah. Ba su suke bauta ba a karan farko. To saboda haka da lokaci ya yi nisa, su waɗannan mutanen suka mutu, wanda suka san tarihin dalilin da yasa aka yi hotunan waɗannan mutane, to ‘'ya'yansu da jikokinsu da suka zo sai suka ce ai ga hotuna nan wajen bauta, ai su ne allolin, mu bauta musu mana. To daga nan aka samu ita wannan shirka ɗin ta yi ta tahowa, ta yi ta tahowa. Mun ji har annabawa, Annabi Hudu, Annabi Salih da sauran annabawan da shirka ta taho har zuwa wannan lokaci. To zai gaya maka aka samu shirk, a shirku nau'ani, akbarun wa asgarun. Shirka ta kasu kashi biyu, babbar shirka da ƙaramar shirka, musamman ɓangaren abin da ya shafi mai babbar shirka ɗin kenan, ɓangarorin guda biyu, amma ta kan iya rabuwa, akwai shirku ta'a, akwai shirkun niyya, akwai shirku kaza. To amma dai asalin rabe-raben shirka ɗin kashi biyu ne. A cikinta ake samun rassa kowane guda biyu, akwai shirkun akbar da kuma shirkun asgar, babbar shirka da ƙaramar shirka. Ita babbar shirka ita ce take fitar da mutum daga cikin musulunci gaba ɗaya, take rusa aikin mutum in musulmi ne. In ya yi ta, duk ayyukansa da ya yi shekara da shekaru yana yi, rusa su take. Ita shirka an ta shiga cikin aiki gaba ɗaya take rushe aiki, ba wai wani za ta rusa ta bar wani ba. Kamar misali bauta wa wani Allah ko neman taimakon wani Allah da kuma yin ibadu da ake ga Allah ka yi su ga wani Allah, ɓangaren kamar misali sallah ko a ɓangaren abin da ya shafi yanka da sauransu, duk dai bautar da ake wani Allah ka dinga yi wa wani Allah, to wannan babbar shirka kenan. Akwai shirkun asgar da zai kawo shi ma, karamar shirka, kamar rantsuwa da wani Allah. Maza Allah ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa kada ya rantse da kowa sai da Allah, in ba haka ba yayi shiru. Rantsuwa da wani Allah, wannan ka haɗa Allah da abokin tarayya kenan. Wannan karamar shirka ce, ba ta fitowa zuwa ga musulunci, sai dai ta kai ka zuwa ga aikata babbar. Da kuma riya, ita ma tana da cikin karamar shirka, yin aiki don wani Allah, don wani ka burge wani ba Allah ba, aikin da ake yi don Allah, wanda shi ma yana daga cikin a karamar shirka. Sannan akwai shirku ta'a wa niyya, ko kuma shirku ma'ana shirkul muhabba, shirka ta soyayya, zaka so wani Allah kamar yadda kake son Allah, ko sama ma da yadda kake son Allah din. To shine wallazina kafaru ashaddu hubban lillah. Amma shirkul akbar fala yaghfiruhu Allah illa bitawbati minhu. Mala yake cewa amma babbar shirka Allah baya gafarta ta in an yi ta sai ta hanyar tuba daga yin wannan shirka din. Ai ana nufin bi khalqi wara, ma'ana bi khalqi rida'i shirki ala awwali atabata babit tauhid. Yana nufin ta hanyar cire mayafi na shirka din, kamar riga ce ko mayafi, ka cire shi ka jefa gaba ɗaya. A farkon ƙofar tauhidi za ka cire, misali an kwatanta ma kamar ƙofa ce ta masallacin nan ka zo, to tun kan ka shiga za ka cire wannan mayafin ka jefar da shi, sannan ka shiga cikin masallacin.
To shi yasa malai yake cewa ita babbar shirka Allah baya gafarta ta sai ta hanyar tuba daga yinta, ta hanyar cire wannan mayafin shirka din a farkon ƙofa ta tauhidi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Hakika Allah baya gafartawa a shirka da shi har a mutu akan wannan ba a tuba ba, amma yana gafarta abin da ya so ga wanda ya so. Ma'ana yana gafarta ita wani sabon wanda ba shirka din ba, shine ma duna zalika. Sabanin shirka, abin da yake ba shirka ba, Allah yana gafarta shi ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Dukkan wanda ya shirka ga Allah ya bata bata mai nisa. Wannan yana daga cikin hatsari mutum ya tsinci kansa har ya rayu akan shirka kuma ya yi rashin sa'a ya mutu akan wani. Allah ka tsare mu. Amma duk saɓon mutum ana kyautata mai zato, ana fata duk girman saɓon da mutum zai yi kowane iri ne, in dai baya shirka to ana sa ran Allah zai yafe masa, ko da zai shiga wuta ba zai dawwama a cikin wutar ba. Kafiri wanda bai imani da Allah ba, wanda ya mutu akan kafirci, shine idan ya mutu akan wannan kafircin zai shiga wuta har abadan abada, ba zai fita ba. Allah ka tsare mu. Daga cikin misalin dai abin da zai nuna maka hatsarin shirka da kuma falalar nisantar wannan shirka din shine hadisin da mazala yake cewa ya bani adam, innaka ma rajautani, innaka ma da'autani wa rajautani gafartu laka wala ubali. Cikin hadisin Allah yake faɗa a cikin hadisi kudusi ya ce ya kai ɗan adam, baka yi fatan samun rahamata ba, baka yi fatan samun rahamata ba, baka kirawo ni ba, baka roƙe ni ba, idan kai haka zan gafarta ma duk zunubanka, ba abin da ya dame ni. Aka ce da zunubinka zai kai anana sama, cikin sama, sasannin sama, tun daga sama ya tuzo ya tuzo ya tuzo, tun daga ƙasa kai ya tafi har sama, sun malakita ni, sannan ka haɗu da ni, in ji Allah, la tushriku bi shay'an, baka shirka da ni da kuma gafartu laka ma kana minka, zan gafarta ma duk abin da kai, wannan mai sauƙi ne a wajena, yana cikin mashi'ata da iko na, ba wala ubali. Allah ya ce ba ruwana, illa shine kamar kana shirka, amma da a ce zunubin ka zai cika duniya amma ba shirka ba ne, ka haɗu da Allah baka shirka ba, to Allah daga cikin mashi'arsa da rahamarsa zai iya cewa ya koma lada wannan an yafe ma. Shi kuma wancan akwai hadisi a cikin watsa, bawan Allah da ya yi saƙo, ya yi saƙo, ya yi saƙo, duk wani nau'in saƙo ya yi shi, da ya zo mutuwa ya ba da wasiya ga yaransa, ya ce ina muku wasiya, in na mutu ku samu gawata ku ƙone ta ƙurmus ta koma toka, ku rarraba wannan toka zuwa kogin gari da kaza, gari kaza da gari kaza, ku rarraba ta, ku watsa ta. Bayan ya mutu yara suka aiwatar da abin da mahaifinsu ya musu wasiya. Allah ya tashi wannan bawan Allah ya ce ya kai bawan Allah, duk na ga abin da kai, me ya kai ka ka aikata wannan al'amari? Ya ce ya Allah, na san ni mai saƙo ne kuma ban yi aikin alkhairi ba, tsoronka ne ya sa na yi wannan. Allah ya ce ka je an gafarta maka gaba ɗaya zunubanka, saboda me bai yi shirka, tsagwaron saƙo ne kawai. Allah ya ce to wannan tsoron nawa da kaji ya sa duk wani saƙo da kai an yafe mashi, ka je an yafe maka shi. To saboda haka mutane su kula ƙwarai da gaske, musamman babbar shirka illa ce, hatsari ne a rayuwa. Duk abin da zai kai ga bauta wani Allah ko neman taimakon wani Allah ko neman agajin wani Allah, to zai iya fitar da kai daga cikin musulunci. Idan ka mutu akan wannan kana cikin hatsari. Wanda a ce kana saga'ir, ƙananan zunubai wanda suke ɗan adam ba a rasa shi da su, kowa yana yi. Amma mafi illa a ce kana shirka kana cikin hatsari, kai ƙoƙari ka tuba. Sannan kuma ka dinga mutane su yawaita karanta tauhidi da littafan tauhidi na aƙida kenan, shi zai fayyace musu wannan shirka ne babba, wannan ƙaramar shirka ne, wannan abin da yake riya ne, wannan kaza ne. To shi yasa yake da muhimmanci. Wa shirkul akbar huwa ittikazun nid lillahi aw ma'allahi yuhibbuhu al-abd. Yace babbar shirka shine ka riƙi wata kishiya ga Allah ko tare da Allah kana son sa, ko bawa yana son wannan abun da ya riga a matsayin abun da yake bautawa. Kama yuhibbu Allah wa yakhafu, kama yakhafu Allah, kamar yadda yake son Allah kuma yake jin tsoron Allah, haka zai riki wannan kishiyar da yayi wa Allah. Wa hadha huwa shirku Taswiya. Wannan shine shirka fa ta daidaitawa, ka daidaita wani Allah da Allah. Yanda kake tsoron Allah haka kake tsoron sa, yanda kake son sa haka kake son sa, yanda kake son Allah kana son wannan bawan Allah, cewa duk abin da zai umarce ka za ka iya yi, ko na saƙo ko na biyayya. Biyayya ma ko da ta saba wa Allah, ta saba wa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine shirku da'a din. Shirku da'a, ka riki wani malami ko wanda yake shugaba naka, duk abin da ya sa ka ba za ka iya ƙetarawa, ko saban Allah ne ko biyayya Allah ne, to kana masa shirka, ka riƙe shi a matsayin wanda kake bautawa kenan. Kana masa shirka ta biyayya, ko da zai sa ka saba Allah, kai kawai kana ganin zaka bi shi, makaune biyayya kake masa. To shine yake gaya maka nan shirka ta daidaitawa, kama kala ta'ala hikayatan an haula'i mushrikina li alihatihim wa andadihim fin nar, kamar yadda Allah madaukin sarki yake ba da labari akan waɗannan mushrikai ga allolinsu da abubuwan da suke bautawa a lokacin da suke cikin wuta, aka hasko ma ake baka labarin kiyama. Suka ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin iz nusawikum bi rabbil alamin. Suka ce wallahi mun kasance a cikin bata mabayyani a duniya yayin da muke daidaita ku da ubangijin talikai gaba ɗaya. To haka suka ce lokacin da muke daidaita a duniya muna cikin bata, ba mu gane ba sai yanzu da bakin alƙalami ya riga ya bushe. Wa qala wa shirku, Imamu Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin nuniya ɗinsa yake cewa wa shirku fa hazaruhu fa shirku, ma'ana fa shirkun zahirun zal ismi laysa biqabilil ghufrani wa huwa ittikazun niddi lirrahmani ayyan kana min hajarin aw min insani yad'uhu aw yarjuhu summa yakhafuhu wa yuhibbuhu ka mahabbati dayyani. Imamu Ibn al-Qayyim a cikin nuniya ɗinsa yake cewa wa shirku, ita shirka, fa hazaruhu, ka nisance ta, ana maka gargaɗi. Fa shirkun zahir, ya ce akwai shirka ta zahiri wacce take a fili, zal ism, wacce take ma'abuciya rabo ta kasu, laysa biqabilil gufrani, wacce ba ta karɓar gafara, in ka yi ta ma ba za a gafarta ma in ka mutu akai. Shine ya ce mata, yake ce maka akwai shirkun zahirin ko wacce take a bayyane, babbar shirka din da ka saka santa gaba ɗaya, shirkun akbar kenan. To sai yake cewa wa huwa ittikazun niddi lirrahmani ayyan kana min hajarin aw min insani, shine ka riki wata kishiya ga Ar-Rahman Allah kenan, duk yanda ya kasance wannan kishiyar dutse ne ko mutum ne, duk yana daga cikin shirka. Ya da uhu, yana kiransa, aw yarjuhu, ko kuma yana fatan samun rahamarsa, summa ya khafuhu, sannan kuma ya ji tsoronsa, wa yuhibbuhu kama habbati dayani, sannan kuma yana son sa kamar yadda yake son addayanu, Allah madaukakin sarki kenan mai hisabi. To kaga wannan sai ya kawo maka dukkan nau'o'in babbar shirka shi Ibn Qayyim ana, tunda ya ce maka wa shirku fa zarhu wa shirkun zahirin zal ismi laysa biqabil ghufrani, babbar shirka. To sai ya kawo maka huwa tikazun niddi, ka riki kishiya ga Allah, ayyan kana min hajarin aw insani, duk yanda ya kasance kuwa dutse ne ko mutum, ya da uhu, kaga yana kiransa, aw yarjuhu, ko kuma yana fatan samun rahamarsa, sun mai kafu, sannan yana jin tsoronsa, wa yuhibbuhu kama habbatu dayyan, sannan kuma yana son shi kamar yadda yake son Allah madaukakin sarki. Wa minan nasi man yattakhiz min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda suke rikan sabanin Allah a matsayin kishiyoyin da suke so kamar yadda suke son Allah, amma su waɗanda suke masu imani suna so, ma'ana suna soyayya su ne mai tsanani ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ala ayi hal, abin da malam yake nuna maka a nan shine duk abin da zai zama to shirka ne, saban Allah ne, ka nisance shi. In dai mutum yana so ya zauna lafiya a rayuwarsa ta duniya da kuma ta lahira. Taimako yana zuwa ne ga al'umma an suka tsaftace aƙidarsu da kuma imaninsu zuwa ga Allah shi kaɗai, to sai ga taimako yana ta zuwa. Laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatan an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Sai aka ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa a'radu. To sai suka kauda kai su wancan mutanen Sabi'a kenan.
Komai gari ne yake zaune lafiya da abinci da zaman lafiya da shuka ta yi kyau sosai, komai cikin wadata da Ubangiji mai gafara. To sai suka kau da kai daga biyayyar Allah, suka koma saba Allah da shirka a gare shi. Fa arsalna fa sai aka ce fa aradu fa arsalna alaihim ma'ana min saylal armi wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatai ukulin khamdin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Da aka caccanja musu suka koma cikin tsanani da yunwa da talauci, saboda me? Sun kauce wa biyayya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya kau da kai daga zikirin Allah, daga biyayya Allah, daga bauta Allah, daga jin tsoron Allah da ɗabbaka abin da yake addini, to yana da rayuwa mai kunci. Mutane za su waye gari za su shiga cikin kunci da tsanani da neman taimako, kuma taimakon ba zai zo ba, saboda barin asali, ba su inganta aƙidinsu ba. Yawanci addu'a tana zamtowa karɓaɓɓiya ce idan aka samu imani fa da aƙida cewa haƙiƙanin abin da muke roƙo da gasken muke yi, ba wai muna faɗa da baki ba, Allah ka taimake mu, Allah ka mana agaji, Allah ka yaye mana, iya bakin mu zuciyarmu ba ta gaskata wannan ba, to wannan addu'a ba za ta tafi ba. Dole sai mun sakankanci, mun yadda Allah shine mai yin, Allah shine mai kawo taimakon da agajin bil haqqi. Allah ya ga har zuciyarmu, to sai ga ya kawo mana taimakon. Kai ya zamto kuma muna cewa Allah muna bauta maka kai kaɗai, amma kuma muna da wasu sababai, wasu dalilai da suke nuna ƙaryata maganar mu. Idan ka ce Allah shi kaɗai kake bautawa, ba ka shirka da shi, to ka a ga ka riƙi wata hanya wacce take nuna cewa ka nemi taimakon wani Allah da agajin wani Allah, to tun a nan ka rusa aikinka, ka rusa addu'arka. Taimako ba zai taɓa zuwa ba in babu tauhidi. Taimako ba zai taɓa zuwa ba da agaji na Allah har sai an tsarkake zuciya da kuma tauhidin wannan al'umma ɗin. A cikin alƙiyama ma abin da zai taimaki mutum da aka ce duk wanda ya zo a ranar alƙiyama ba abin da yau malayan fa'u malin wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su taɓa amfanarwa ba sai wanda ya zo da Allah, ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya. Me ake nufi zuciya kubutacciya? Daga shirka da sabo. Zuciyar da take Allah kaɗai take bautawa, ba ta neman taimakon wani Allah da agajin wani Allah da kuma bauta wani Allah, to shine zaka amfani, ma'ana zaka amfani a wannan rana. Amma 'ya'yanka da dukiyarka da duk abin da ka tara a duniya ba zai amfane ka ba in dai ka je wa Allah kana shirka, kashinka ya bushe. Saboda haka ba wani taimako da zaka taɓa samu daga Allah subhanahu wataala, saboda me? Ka ɓata rayuwarka. Ita duniya dama Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa dan ya jarabce ku a ga waye zai fi kyautata aiki. Duniya gidan aiki ce. Duniya ana aiki mazara'atan lil akhirah, kamar yadda aka faɗa, ana ake shuka lahira, a nan kake shuka, girbin kuma sai a ranar lahira. A ranar lahira za ka girbi abin da ka shuka, khairan aw sharran, alkhairi ko sharri. To saboda haka mutane su faɗaka, su gane cewa ita duniya ɗin nan, wa mal hayatu duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya fa ba komai bace, shin jin daɗi ne na ruɗi ma jin daɗin. Duk abin da zaka tara, duk abin da zaka samu a nan zaka bar shi a duniya. Za a waye gari watakila ka cinye rabin shekarunka ko saura 'yan kaɗan a cikin 10, saura 2 a cikin shekarunka. Me kake jira? Me kake nema? Wanda ba za ka yi aikin alkhairin da zai sa ka cika da kyau ba, ka yi kyakkyawan ƙarshe, ya zamto ka bar duniya lafiya. Shi ne abin da kowa yake fata. Ita duniya ba matabbata ba ce. In mutum yana da hankali, wasu abubuwan ba su yi ba. Saboda ita wannan duniya ɗin, ita kanta mutuwa da ake yi wa'azi ce ga mai hankali. Wasu mutanen muna tare da su yau da kullum, yau da kullum muna rayuwa da su, yau an ce babu su, ina suka tafi? Mutuwa ta ɗauke su, sun mutu. Lokacin su yayi, kai ma kana nan mutuwar za ta zo maka. To me yasa ba za ka ɗauki darasi da wannan mutuwar mahaifin naka ba, ko mahaifiyarka, ko ɗanka, ko wani maƙocinka, ko wanda kuke tare da shi? Shi yasa aka ce duk wanda bai sami izina da waninsa ba, to ba zai taɓa samun izina ba. In dai bai ɗauki darasi da rayuwar wani ba, to ba lallai ya ɗauki darasi ba.
Mutuwan nan darasi ce, rayuwar nan darasi ce. A iya cikin rayuwar ma yanda ake samun juyin rayuwa da canjin rayuwa, shekarun baya ba haka suke yanzu ba. Cikin yanda al'umma suke rayuwarsu da kuma yanda suke gabatar da dukkanin rayuwarsu, zaka ga ana samun canji. Sai yake nuna cewa yau komai zai iya canjawa. Idan kana cikin ni'ima kaza jiya, to yau Allah zai iya ɗauke ta. Kana rayuwa amma za a manta da kai, za a shafa tarihinka. Ka zama me baka da wani abun a cikin al'umma. Abin da zai cece ka shine nagartar da kai a rayuwarka. Tun a duniya za ka fara samun wannan nagarta ɗin kafin ka je lahira. Saboda haka abin da malam yake nuna mana a nan shine shi tauhidi shine makami, kuma shine abin da ya kamata al'umma su riƙe wanda zai taimake su a rayuwarsu ta duniya da lahira. Yayin da aka ce an bar tauhidi kuma an kama wata hanya wacce take ba ta tauhidin ba, to al'umma tana cikin hatsari da kuma kaskanci da kuma kunci da za ta ci gaba da tsintar kanta a ciki har sai ta dawo zuwa ga wannan kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe sai yake nuna maka cewa duk da akwai ƙarin bayani da za mu zo nan gaba mu yi shi insha Allah, ɓangaren mun fara a shirkul akbar, babbar shirka. Za a kawo nau'o'inta da misalanta da kuma hatsarinta da yadda al'umma wasu daga ciki suke aikatawa ma ba sani ba. Sai mutum ya roƙi wani Allah ko na cikin kabari ko wani shehunsa ko wani malaminsa, ya je ya roƙe shi, ya ɗaga hannu ya ce ka kawo mana agaji, ka taimake mu, ka yaye mana damuwa, ka yaye mana kunci. Duk Allah ake mana, Allah shi yake da ikon wannan. Ba wanda zai yaye maka damuwarka sai Allah, ba wanda zai taimake ka ya azurta ka sai Allah, ba wanda zai talauta ka sai Allah. Kuma ka san cewa ba wani abu da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta mashi. Hadisin Ibn Abbas an riga an gaya maka cewa duk al'umma gaba ɗaya ta duniya in za su taru akan su cutar da kai da wani abu, za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta zai same ka. In ka ga ya same ka, Allah ya kaddara zai same ka. Ba wani wanda ya sayi ma abin da Allah bai maka ba. Sannan kuma ka san cewa ba wani wanda ya sai amfanar da kai ko ya azurta ka ko ya kawo maka wani abun amfani sai idan Allah ya yarda. Duk yanda al'umma za ta kai ga ƙoƙari wajen mai amfanar da mutum ko janyo masa abun amfani, idan Allah bai yarda ba zai same shi ba. Rufi'atil aqlam, an ɗauki alƙalma, waje mana waje fatu suf, takaddu sun bushe, an riga an rubuta kowa ƙaddararsa. Kowa yana rayuwa akan ƙaddararsa ne. Idan ka ga mutum yana rayuwa, to dama haka Allah ya kaddara masa zai yi. Sannan ɓangare na biyu kuma aka ce fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowanne mutum an yassare masa akan abin da aka halicce shi a kansa. Idan mutum na ƙwarai ne, za ga kullum burinsa kwatanta ayyukan alkhairi, to dama dan aljanna aka halicce shi. Dan aljanna ne wanda ana sa da insha Allah, saboda yadda yake duk abubuwansa za ga alkhairi ya fi yawa, sharrin kaɗan ne a matsayinsa na ɗan adam mai kuskure. To wannan ana sa masa rai, to dama ɓangaren 'yan aljanna kenan. Wanda kuma za ga shi kullum shari yake nema, shari yake aikatawa, shari ne abun fatansa, to wannan an yassare masa dama ɓangaren wuta ne. To kaga wannan mutum ya ci gaba da godewa Allah subhanahu wataala da ya tsinci kansa a ɓangaren masu biyayya Allah, musulmi mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ce, ko iya wannan babban ni'ima ce a ce kana cikin musulunci tare da imaninka, kana waye gari shekara da shekaru kana cikin musulunci har zuwa yanzu. To ka ci gaba da addu'a, Allah ka sa in cika akan wannan musulunci din. Shine abin fatan kowa, abin da kowa zai dinga fata, wannan musulunci Allah ka sa mu cika a cikinsa, mu tashi da imani a ranar kiyama, kuma ka cece mu, ka taimake mu. Wanda shine abin da ya kamata. Sannan kuma mutane a ci gaba da karanta tauhidi ƙwarai da gaske da littafan tauhidi. Wannan yakan tsamo al'umma da kuma faɗakar da su daga abubuwa da yawa wanda suke aikatawa wanda suna cikin hatsari. Wani magana zai faɗa bai san hatsari ba ce, da ya san illan magana da bai faɗe ta ba. Hadisi ya ce mutum yakan zo kalma guda ɗaya zai faɗa, wannan kalmar za ta nisanta shi daga rahama Allah, za ta dilmiya shi a cikin wuta wajen kamu 70 saboda kalma guda ɗaya da ya faɗa. Wata kalma ɗaya kuma za ka faɗa wanda za ta jawo maka yadda Allah, wanda za ka samu yadda Allah da gafara Allah, amma mutane ba su san ta ba.
Wanda shine a taƙaice, lokaci ya riga ya cin mana, za mu dakata sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora akan a ƙasa mu shirk, ɓangaren babbar shirka da kuma ƙaramar shirka da za mu magana akan ta insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka sa ka fara ne. Akwai Alhaji Aminu, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka yaye masa, Allah ka sa ka fara ne, Allah ka kawo ƙarshen wannan larura da dukkanin al'ummar musulmai da suke cikin halin kakanuka na rashin lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya. Sannan mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ka musu rahama, ka sa aljanna makomarsu, ka tausaya musu, ka yafe musu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da ake ciki na kunci da tsanani da talauci da rashin tsaro da kuma dukkanin hali wanda yake mara kyau, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka fitar da mu, Allah ka mana taimako da gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.